Yana zuwa Nasarawa Godel ya hulɗoɗi ne, ya sai kayan sanyi, ya sai nama, ya zo ya sai da dukiya ta yi, ko harara ta ba mai yi. Mafi yawan mutane duk sun san shi, sun san kowane ne, sun san hulɗa ta yi. Duk sanda suna zuwa kasuwar garin Nasarawa Godel, ba ya da wani wuri wanda ya wuce kara sai kuma wurin kayan sanyi inda ake sai da kayan sanyi. Domin su waɗannan mutane da kake gani, ita Nasarawa Godel ta yi musu riga, ta yi musu wando, amma da yake Allah ya sa su ba ɗaya ba ne, da ɗaya ne ko wani sun kaji ce zai kawo ma Nasarawa Godel hari, ba za su kawo musu ba. Domin abin da ya sa na maka wannan maganan, akwai lokacin da aka yi sulhu da su, lokacin aka zo muka zo gwamnati ba ta yi sulhu, muka zo muka yi sulhu da su. Jami'an tsaro suka shigo garin ga cikin gidanka da iyalinka, ka ce ka sa bahillace ka ɓoye shi don ɗai ka a kashe shi, saboda muna sulhu da su. Ka sa shi cikin ga iyalinka cikin gidanka, mutum da kaka abba ka so ma ya san shi da kake, amma saboda mu muna so, tun da dai mun ce mun yi sulhu a zauna lafiya, mu zo mu aka zo aka sa su cikin gidaje, wasu suna sa cikin gidajensu tare, ɓarawo ka sa cikin gidanka saboda ɗaya muna so a zanna lafiya. Sannan duk abin da za su yi, duk abubuwan su da suke yi, ina haɗa ma akalla lokacin da muna shiri da waɗannan mutane da in sun zo kasuwar Nasarawa Godel, a lissafi da kididdiga da muke yi, a duk satin Allah suna taya da kuɗi da sama miliyan 500. Domin mutane babu inda mutane 'yan kara ba su tahowa daga Lagos ne, daga nan Gusau ne, daga 'yan kasuwan shanu. Ga sati ina gaya ma ran Lahadi in ana cin kasuwa, sadda muna zaune lahiya da su, ana iya tashi tirela 20 ta shanu, duk nasu ne, ba mai ce musu komi ko ba mai tsangwama su a wancan lokacin. Amma yanzu dai ba wannan magana. Barayi sun shigo cikin Nasarawa Godel da niyyar kidnapping su takwas. A cikin iyawa Allah aka samu nasara, 'yan sa kai suka je suka wa wurin ƙawanya, yayin da Allah ba da nasara aka kashe mutum guda daga cikinsu, yana nan gawa ta yanzu haka da nan cikin Nasarawa Godel. Kuma muka ce mu ma ba za mu yi sulhu da su ba. Sun ta nema ta ƙarƙashin ƙasa su zo su yi sulhu, duka muka ce mu tunda gwamnati ba za ta yi sulhu, mu ma ba za mu yi sulhu da su ba. Abin da duk gwamnati ta ce za ta yi shi za mu bi. Sun ta yi muna abubuwa na tashin hankali, amma duk da haka dai mu mun tsaya nan mun ce ba za mu yi sulhu ba, muna biyayya zuwa gwamnati da ba za mu yi sulhu ba. Kuma magana da nake da kai, ba mu da ko wani jami'i na gwamnatin tarayya ko ɗan sanda ko civil defense ko soja ko babu wani dai jami'in tsaro da muke da shi Nasarawa Godel. Amma cikin haka Allah ya taimake mu, duka yaran mu duka kowa jajirce, kowa ya riƙa makami na kariya zuwa gare shi. Gaskiya ina gaya ma tsoron su ya fara rage mana ma, mun kai ƙarshe yanzu. Ni da in na ji an yi halbi, ruga ma nake in shige inda adda gina ƙasa ran ammunition kai ya kai gare ni. Amma yanzu magana nake yi da kai, da na ji halbi can wajen nake yi. Yau dare uku kenan, Lahadi kenan, barayi sun shigo cikin Nasarawa Godel da niyyar kidnapping su takwas. A cikin iyawa Allah aka samu nasara, 'yan sa kai suka je suka wa wurin ƙawanya, yayin da Allah ba da nasara aka kashe mutum guda daga cikinsu, yana nan gawa ta yanzu haka da nan cikin Nasarawa Godel. An sun ji da mutum guda biyu, da mace da namiji. To sun ji namijin sun ce ya tafi su kashe shi, sun halbe shi. Allah ya sa ba su same shi ba, suka ƙara halbi ne ba su same ba.
Ya tashi ya ruga da gudu, ya gudu ya kai na kilomita 3 daga inda suka fara halbin shi. Allah ya ba shi kariya da kuɓuta, ya wuce ya dawo gida. Yanzu dai kawo yanzu dai mace da a cikin hannunsu, namijin ya dawo.
Godel, dama a garin ku na Godel yan bindiga na yawan shigowa garin ko kuma ya abin yake?
A'a, mu ba dama tun da gwamnati ta ce ba a sulhu, mu kuma muka ce mu ma ba za mu sulhu da su ba. Sun ta nema ta ƙarƙashin ƙasa su zo su yi sulhu, duka muka ce mu tun da gwamnati ba za ta yi sulhu, ma ba za mu yi sulhu da su ba. Abin da gwamnati ta ce za ta yi shi za mu bi. Sun kai muna abubuwa na tashin hankali, amma duk da haka dai mu mun tsaya nan mun ce ba za mu yi sulhu ba, muna biyayya zuwa gwamnati da ba za mu yi sulhu ba. Kuma magana da nake da kai, ba mu da ko wani jami'i na gwamnatin tarayya ko ɗan sanda ko civil defense ko soja ko babu wani dai jami'in tsaro da muke da shi Nasarawa Godel. Amma cikin haka Allah ya taimake mu, duka yaran mu duka kowa jajirce, kowa ya riƙa makami na kariya zuwa gare shi.
Ya magana askarawa ko kuma 'yan Maiduguri wanda gwamnatin jihar Zamfara ke samarwa ga garuruwa irin naku?
To alhamdulillahi, chairman na ƙaramar hukuma na Birnin Magaji, Abdulhadi Ahmad, Injiniya Abdulhadi Ahmad, yana ƙoƙari sosai. Amma matsalar da muka fuskanta ita ce ana samun wasu daga cikin manyan mutane suna zuwa suna ma ƙoƙarin da yake zaman ƙasa, don ƙoƙarin da yake yi ya zo ya yi alƙawalla guda biyu cewa zai kawo 'yan Maiduguri garin Nasarawa Godel da kuma garin Tunga Ɗanjuma. Domin Birnin Magaji Local Government baki ɗaya babu inda adda sojoji ko 'yan sanda ko wani banda cikin garin Birnin Magaji. To ana haka sai muka samu labarin cewa wasu sun ce suna zagon kasan cewa ka a kawo su, wanda shi ya yi billahi alallahi, kuma kowa ya sani, kuma an shaide shi, ya shaidun cewa tsakanin da Allah ke abun. Wanda sabili da haka ma yasa wata rana suka zo, barayin sun yi attempting sau kusan huɗu, suna attempting na su same shi, su ɗauke shi ko kuma su buɗe masa wuta, amma duka Allah ya kuɓutar da shi. Lalle kaji wannan.
A Godel, yawanci waɗannan ɓarayi in za su shigo ga garuruwa irin naku sukan zo da yawa ne da miyagun makamai. A hakan na nufin waɗanda su a cikin garin ku su zo da irin waɗannan makamai ba, ko kuma ya abin ya kasance?
To alhamdulillah, ka san shi gari ko yaushe mu dai yanda ka ga ita Godel ɗin mutane ba mu santa ba ne, kallon ta ɗaya ne suke yi, amma a kowane kalan mutane muna da su ba. Muna da mutane waɗanda ba wai bindiga ko jigida ka zo da ita, wallahi sai sun tunkare ka, ka halbe su, in halbin ne za ka yi ka ce kai ta yi, Allah shi ka tsare mu. Muna da malaman mu waɗanda suna ƙoƙari sosai dare da rana, wasu ba sa kwana, kullum cikin roƙon Allah muke na akan Allah ya ba mu kariya ga waɗannan miyagun ɗaya. Kuma alhamdulillah muna ganin nasara sosai. Suna zuwa da makamai uwa da yadda kake tunani. To amma duk sadda an kai halbi, ni da nake hiran da kai yanzu hakan nan ne, in ni ji halbi wallahi ba shigewa ɗaki zani ba, hitowa zani, zan je in hita ni ma. Magana da nake yi da kai ni kankin kaina. Allah ya taimake mu. Gaskiya ina gaya ma tsoron su ya fara rage mana ma, mun kai ƙarshe yanzu. Ni da in na ji an yi halbi, ruga ma nake in shige inda adda gina ƙasa don ammunition kai ya kai gare ni. Amma yanzu maganar da nake yi da kai, da na ji halbi can wajen nake yi, saboda abubuwan sun kai sun ɓaci, sun ɓaci, sun ɓaci, sun ɓaci.
To ganin cewa akwai ƙila irin yanayi na rashin noma da kuma ƙila ɗauki ɗaiɗai da ɓarayin ke yi ma, ko in ce 'yan bindiga ke yi ma al'umma, ya yanayin yadda su waɗannan 'yan bindiga suke tunkara al'ummar ku?
Wallahi dai na ga maka da kilo 200 mita in ka bar daji, inda zai ka tsallake dam ɗin 'yan sa-kai da muke da shi. Don ko ina zagaye garin, ko ina akwai gun, akwai truck, an sa buhuhuwa da sauransu, dare da rana akwai mutane. Da ka tsallake nan wurin mistakenly 200 meter, wallahi ana iya samun matsala a ɗauke mutum. A yanzu nan magana da nake da kai, shekaran jiya ranar Juma'a nan da ta wuce sun ɗauki mutum huɗu.
Suna can hannunsu bakin daji, suna can bakin daji hannunsu. Suna can hannunsu yanzu haka magana da nake, mutum huɗu da a can gurin. Kuma ba mu zuwa gona, ba a noma Godel. Duk Godel mun kai ƙarshe, ba za mu yi noma ba. Mun kai ƙarshe, ba mai zuwa gona, ba inda ake zuwa gona.
Yawanci al'ummar karkara babban abin da sun ka dogara da shi shine noma da kiwo. Mutum da aka ce ba a noma, to magana kiwo ma wata tasowa. Ya magana rayuwa da halin da al'ummar Godel da suke ciki, musamman ganin cewa kusan shi ne abin da al'ummar karkara a Najeriya sun ka dogara da shi, musamman a jihar Zamfara?
To gaskiyar magana, lalle mun dogara da noma, amma mun kai ƙarshe dai kowannen mu da annan ɗan dai ɗan Godel ya kai ƙarshen maganar noma daga nan zuwa shekara 5, duk wanda za mu yi sai dai bai, amma dai maganar mu yi sulhu da su da sasan kamar nake maganar noma, mun kai ƙarshe dai daga nan zuwa shekara 5 nan gaba. Illa haƙuri ne za mu yi da rayuwa. In gwamnati ta ba mu tallafi dai mun gode, amma bata ba mu ba dai, abin da tunda Allah ya hukunta, bakin da Allah ya rubuta ya ci sai ya ci. Amma dai maganar wai noma nan shekara 5 mun kai ƙarshe insha Allah. Wasu sun tura yaran su je su nemo musu abin da za su ci, wasu ma suna can wasu wurare suna noma. Amma dai insha Allah mu in dai maganar sulhu ne, ba za mu yi sulhu ba, muna nan muna biyayya gwamnati. Da wannan muke kira, da wannan nake son yi amfani da wannan dama in kira ga His Excellency Dauda da ya taimaka ya duba ya agaje mu. Mun sani ciyaman ɗinmu na ƙaramin hukuma yana iyaka ƙoƙari ne, amma wasu suna mai zagon ƙasa ga harkar tsaron nan. Mu mun yarda, mun yi imani da Allah, ciyaman babu wani mutum wanda ya harka tsakanin shi da Allah kamata, saboda ganin cewa na farko dai sun yi attempting su kashe shi ya kai so huɗu ko so biyar. Na farko slight mistake aka samu kaɗan, Allah ya sa ya wuce, sun riga sun zo. Na biyu sun zo sun yi ayari, mashin ya kai 100 sun zo, ko da sun ka zo ya wuce. Na uku bai riga ya zo ba, sun riga sun zo ya tsaya. Na huɗu ya riga ya ko da suka zo ma ya ma kai ƙaura, kuma duk kusan wuri guda ne suke tara suke iya ka wannan ƙoƙari. To kaga ko mutum bai da imani, bai da tunani, insha Allah zai wanga zai ganin cewa lalle tsakanin da Allah yake a wannan, da ba tsakanin da Allah yake wannan abu ba za su neme shi haka ba. To wannan kira gwamnati da dan Allah, dan girman Allah, da His Excellency da ya taimaka a kawo mana 'yan Maiduguri nan, ko a kawo mana sojoji, ko a kawo mana jami'an tsaro. Idan ka kalli yanayin jihar Zamfara da muke ciki, babu wani gari da ya kai garin Nasarawa Godel yawa wanda bai da sojoji ko 'yan Maiduguri nan. Yanzu irin diba irin nan Dauran, Jabanda, duk ba su kai Godel ba. Irin Dogon Kaɗe, mun na yi lissafi, calculation gaba ɗaya, babu wata ward da ta yi yawan Godel wadda za a ce ba ta da sojoji, ba ta da 'yan sanda. To muna kira ga mai girma gwamna, kamar yadda muka san shi ma yana hulɗa ga tsakanin da Allah, da ya taimaka ya kawo mana jami'an tsaro. Mu muna ganin jami'an tsaro za mu samu ƙarin samun ƙarfi. Sannan magana ita noma dai mun kai ƙarshe, kamar da ka faɗa, mun kai ƙarshe, amma in muna ganin jami'an tsaro muna samun ƙarfi da kuma jin cewa insha Allah gwamnati ta san da mu.
To yanzu wani hali al'ummar Godel da suke ciki, musamman ganin cewa a su irin nasarar da ku kun ka samu akan su waɗannan 'yan bindiga a daren jiya?
To wallahi alhamdulillah kam mutane ana nan an ɗauki wata mata, amma dai tsakanin da Allah nasarar da aka yi na kashe wannan da ka ji da gani ba ƙaramin nasara ba ce gare mu, kuma ya ƙara mana ƙarfi, ya sa duk wani ma wanda waɗansu ma waɗanda makaman suke aje, ya sa kuma kowa zai ƙara tashi ya ƙara gyara makami ne, abin da ya kaso tokanin da aka saye da kuma ɗayan goris ɗin na wanda aka amfani da su, tunda ka san ba bindiga a gare mu ta ba makami gare mu ba na gwamnati, waɗannan dai da ka sani waɗannan wanda aka halbi guda ɗin su ne. To kowa gwargwado, wasu duk sun tashi, wasu ma da suke aje sun ƙara tashi, kuma insha Allah sai abin da ya ci gaba. Kuma mutane ana nan ana ta waɗanda ka addu'a dama dai, kamar da gaya ma, malamai suna nan kullum addu'a suke, ba dare ba rana haka suke yi. Kuma waɗannan 'yan sa su ma kullum suna nan ba su bacci, dare da rana suna nan.
A yawanci waɗannan 'yan bindiga idan an kashe mutanensu sukan yi ƙoƙari su wuce da gawar. Ko wace dubara kun kai wanda ita kun ka hana su su wuce da gawar ɗan
Wannan yaron da baka labari na cewa sun je da shi su kashe shi, ɗaya daga cikin su ya ce su koma su ɗauko gawa. Ya ce ɗaya ce kai kai kai, ya ce halan maka san Nasarawa Godel ba ne, mu koma.
To wallahi duk mun hukuma mu kuma ba da mu ba. Kuma tsakanin da Allah da sun dawo, to da ba wanga labarin aka yi ba, ina ganin kila da yanzu insha Allah waɗannan dai sai dai wasu tare wasu.
Yawanci Yawanci akan ce sai da ɗan gari akan ci gari.
Amma dai ba na.
Musamman za ka ga cewa idan an kashe wani ɗan bindiga, za ka ga an diba za a ga an sai shi. Wai Allah ɗaya daga cikin mutanen gari ne ko kuma wasu ne daga cikin wanda sun kai zama tare da al'umma sun ka faɗa wannan aika-aika, musamman a Hilani. Shi wanda aka kama wani irin mutum, kun ce wanda aka kashe wani irin mutum ne, kuma ko ku al'umma kun san shi?
Bahillace ne, typical Bahillace, yana zuwa Nasarawa Godel ya hulɗoɗi ne, ya sai kayan sanyi, ya sai nama, ya zo ya sai da dukiya ta yi ko harara ta ba mai yi. Mafi yawan mutane duk sun san shi, sun san kowane ne, sun san hulɗa ta. Duk sanda suna zuwa kasuwar garin Nasarawa Godel, ba ya da wani wuri wanda ya wuce kara sai kuma wurin kayan sanyi inda ake sai da kayan sanyi. Domin su waɗannan mutane da kake gani, ita Nasarawa Godel ta yi musu riga, ta yi musu wando, amma da yake Allah ya sa su ba ɗaya ba ne, da ɗaya ne ko wani sun kaji ce zai kawo mana Nasarawa Godel hari, ba za su kawo musu ba. Domin abin da ya sa na maka wannan maganan, akwai lokacin da aka yi sulhu da su, lokacin aka zo muka zo gwamnati ba ta yi sulhu, muka zo muka yi sulhu da su. Jami'an tsaro suka shigo garin ga cikin gidanka da iyalinka, ka ce ka sa da hillaci ka ɓoye shi don ɗai ka a kashe shi saboda muna sulhu da su. Ka sa shi ya ga iyalinka cikin gidanka, mutum da ka abba ka su ma ya san shi da kake, amma saboda mu muna so, tun da dai mun ce mun yi sulhu a zauna lafiya, mu zo mu aka zo aka sa su cikin gidaje, wasu suna sa cikin gidajensu tare, ɓarawo ka sa cikin gidanka saboda ɗaya muna so a zanna lafiya. Sannan duk abin da za su yi, duk abubuwan su da suke yi, ina faɗa ma akalla lokacin da muna shiri da waɗannan mutane da in sun zo kaso Nasarawa Godel, a lissafi da kididdiga da muke yi a duk satin Allah suna taya da kuɗi da sama miliyan 500, domin mutane babu inda mutane 'yan kara ba su tahowa daga Lagos ne, daga nan Gusau ne, daga 'yan kasuwan shanu. Ga sati ina gaya ma, ran Lahadi in ana cin kasuwa, sadda muna zaune lahiya da su, ana iya tashi tirela 20 ta shanu, duk nasu ne, ba mai ce musu komi, kowa mai tsangwama su a wancan lokacin. Amma yanzu dai ba wannan magana.
To yanzu a magana kasuwancin gare ku.
To kasuwanci ga yana ana ta lallaba, harka ce dama ita hulɗoɗi, dama ka san a yanayin kasuwanci inda mutane suke da population, to mutane hakika sun ragu, saboda tsakanin da Allah matakan da muka ɗauka akwai wasu abubuwa waɗanda mutane duk wanda yake da ɗanɗaso da su, in dai mutum ya sai ɗanɗaso da su to ba zai zo ba. In dai mutum ya sai alaƙa da su ba zuwa Godel. Dan in zo Godel to bai sha da daɗi, saboda da su ne dama aka amfani ana cin gari. Saboda wasu lokuta yanzu yaron da aka kama aka je da shi, wanda ya kuɓuto ya dawo, ya ce ya ga mutum biyu waɗanda tun da sun ka ganai to su ƙara da su ƙara dawo, misali ya sa su gaba, sai dai su tsaya baya ba su ya sa su gaba. To kaga waɗannan mutanen duk kaga irin ko muna ana hasashen cewa Hausawa ne cikin su takwas ɗin da suka zo. Ana sa ran guda biyu Hausawa ne waɗanda suka yi jagoranci suka zo suka shigo garin, wanda suna shigowa garin mu suna hulɗa, amma an ka shigo tare da su.